Jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin akwai katuwar matsala. Domin kamar yadda corona ta fara, a halin yanzu akwai wata sabuwar annoba, ko in ce cuta mai suna HMPV virus da ta fito a ƙasar China. Kuma kamar yadda corona take fa, alamun kaɗan daga cikin alamomin wannan cutar su ne tari, runny nose, ciwon maƙogwaro da kuma zazzaɓi. Kuma ana kwasar ta kamar yadda ake kwasar corona. Sannan har yanzu magana da nake gaya muku, ita ma ba a samo maganinta ba, sai dai a yi maka rigakafi kafin ka same ta. Amma fa already akwai masu hasashen da suka haso da cewa fa za a iya samun wata annoba a 2025. Domin kuwa shekarar 2025 fa WTF year, ma'ana ta fara da Wednesday, Thursday and Friday kamar da 2020 ta fara. Kuma idan ba ku manta ba, shekarar 2020 ta fara da menene? WTF ne, kuma a cikinta ne corona ta yi tsamari. To mu koma maganar cutar, ko in ce annobar HMPV. A turanci ana kiranta da Human Metapneumovirus, wanda take nufin da HMPV kenan. Masu bincike ta ce sun ce ta fara sama da shekara 50, yanzu ne dai kusan za a ce aka yi bincike a gano ta. Kuma kamar gaya muku tun farko, ba ta da magani, kuma ana kwasa ta ne ta hanyoyin da ake kwasar corona, ta hanyar gaisa da mutum, ka haɗa numfashi da fushi numfashi, ruwan jiki da sauransu. A halin yanzu akwai mutane da suka rasa rayukansu a sakamakon wannan cutar, kuma idan ta kama ka tana affecting ɗin abubuwan numfashinka na respiratory organs, huhu kenan, da sauran abubuwan numfashinka. Kamar ki gani wannan asibitocin China ne nan, kuma wannan cuta ta fi kama ƙananan yara da kuma tsofaffi da kuma mutane masu marasa ƙarfin garkuwar jiki, ma'ana immune system kenan. Da haka idan da yadda haka shirin mutane su ga wannan bidiyon, Allah subhanahu wataala ya tsare mu da mummunan labarai, Allah sa mu dace. Kamar ki gani yanzu 'yan China already sun fara saka face mask ɗin su, gashi nan ko ina za su je sun fara saka. Saboda wannan cutar dai, duk da wasu sun ce wai bai kamata ta da hankali akan ta ba har yanzu, amma dai kamar yadda corona ta fito, ita ma ba ta da magani. Kuma sannan ta fi kashe tsofaffi da kuma ƙananan yara da kuma mutane masu weak immune, wato wanda ƙwayoyin garkuwar jikinsu ba su da ƙarfi sosai, wanda suke da cututtuka da yawa. Gashi nan kun ga yadda take. Kuma kamar yadda corona ake kamuwa da ta ake kamuwa da ta. Ku dai ga bidiyon da kunnen ku ga, za ku ga bayanan a ƙasa ana rubutawa. Kun gani. Kun gani likitoci da suke rufe fuskar su saboda da a gudu wannan cutar. Kun gani yara a asibiti fa suna masu pneumonia, duka suna tsoron wannan cutar, domin in ta kama ka fa ƙarshen rayuwarka ya zo. Domin na gaya muku ta kashe wasu mutanen a cikin mutanen ƙasar China. Kamar yadda kuke gani da idanuwanku dai. Kun gani kowa ya saka mask ɗin shi. Subhanallah. Kun gani ƙarin ruwa ake wa mutane. Nan kuma symptoms ɗinta ne. Ba na so ne magana akan wannan conspiracy theory ɗin. Abin da yasa ba na so ne magana akan shi, kamar yadda mutane suke cewa wannan shekarar ta fara da WTF, wato what the F. Kun san F ɗin turanci, ba sai na ƙarasa muku ta ba. Sun yi kardado, ko in ce sun yi hasashen da cewa fa abin da ya faru a shekarar 2020 shi zai iya faruwa a wannan shekarar. To Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru gaibu, kuma Allah ne kaɗai ya san dalilin shi, amma dai to me ra'ayinku na da wannan shekarar ta fara da WTF, wato ta fara da Laraba, Alhamis da Juma'a, kamar yadda 2020 ta fara da WTF ita ma? Wasu ma suna cewa fa duk abin da ya faru na corona 2020 shine fa yake shirin ya ƙara faruwa a nan, za a saki lockdown a shekarar nan. Sun faɗi abubuwa da yawa kamar yadda na gaya muku, na so da shiga cikin shi dai. Ina so gaya min ra'ayinku a comment section. Sannan kuma in ka san da wanda ka sani, kamar yadda na faɗa, kuma sharing wannan bidiyon domin ya ƙaru, ya san da cewa akwai cutar da ta fito fa, shi ma ya kula da kanshi. Allah sa mu dace.